يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Zulhijja, hijira 1437, wanda ya daidai da 21 ga watan tara, miladiya 2017. Allah maɗaukakin sarki, 2016. Allah maɗaukakin sarki ya kaddara dawowarmu wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas a wannan unguwa ta Rijiyar Lemo a cikin wannan jiha ta Kano, don ci gaba da karatun da aka saba duk sati-sati irin wannan rana ta Juma'a bayan la'asar ana gabatarwa, wanda ake karanta littafin Hukbatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad al-Khamis, hafizahullahu ta'ala. Muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki bisa raya mu da yayi, ya mana ni'ima ta rayuwa da lafiya har muka kai wannan lokaci bayan dogon hutu na watan Ramadan da sallah karama da sallah babba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abinda aka gabatar na ayyukan alkhairi ya karɓa, abinda aka yi na kurakurai kuma ya yafe mana. Wannan darasinmu shine darasi na 53 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma za mu tashi alfaslu sabi, fasali na bakwai, khilafatu Yazid ibn Muawiya, khalifancin Yazid dan Muawiya, min sanati 60 ila sanati 64, daga shekara ta 60 zuwa shekara ta 64. Wannan shine fasalin da za mu tashi. Gabaninmu shiga abin da malam ya rubuta, yana da kyau mu ɗan taɓa abin da ya shafi tarjamar Yazid ibn Muawiya. Ɗaya ne daga cikin mutanen da a tarihi suka samu suka da ɓatanci, kuma ake ci gaba da sukansu da ɓatanci a kansu, kamar yadda muka faɗa dangane da mahaifinsa Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai dai suna da bambanci. Shi Muawiya sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da daraja ta falala ta rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma lokacin da ya khalifanci, lokaci ne da yake akwai manya-manyan sahabbai, kuma mun ji irin abubuwan da suka faru a ciki ko muhimman abubuwan da suka faru a lokacin. Amma Yazidu ba sahabi ba ne, kunga ta nan sun samu bambanci. Sai dai Yazidu ɗa ne ga Muawiya, kuma shi ma abubuwan da suka faru a khalifancinsa, a zamanin khalifancinsa, sun ja masa baƙin jini da suka da ɓatanci daga wasu ɓangare na jama'u da ƙungiyoyi na addini, wanda dukkanin a nan yau da muke rayuwa muna jin irin yadda Shi'a suke yawo, musamman ranar Ashura, sunan raya wannan rana, suna tsinuwa da zagi ga Yazid ibn Muawiya. To da haka yana da kyau mu ɗan faɗi wani abu dangane da abin da ya shafi rayuwarsa. Duk da cewa littafan tarihi ba su baje rayuwar shi ba, ba a yi mata filla-filla ba, dalla-dalla, kamar yadda za ka samu tarihin Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko wasu daga cikin sahabbai ko wasu daga cikin tabi'ai. Shi za ka tarar cewa babu wannan filla-filla ɗin, abubuwan da aka samu ba su da yawa.
Sannan kuma tarihinsa yana cike da wasu abubuwa waɗanda aka dangana masa, amma alal haƙiƙa ba su inganta ba. Wasu abubuwan kai daga ji mamuninsu ya wuce hankali ya ɗauka, saboda kamar yadda muka faɗa, abubuwan da suka faru a zamanin khalifancinsa sun sanya wasu ɓangare na Shi'a sun mai da zagin shi da la'antar shi ibada. Suna yi ne kamar yadda suke la'antar sauran sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ɗaukan Yazidu ma ka la'ance shi ibada ne. Bal ma an waye gari duk wanda ya saba musu ko baya tare da su, to kurin ma abin da suke kiransu Yazidawa, domin su a gurin su aka ce kai Yazidu ne ko mabiyin Yazidu ko wanda yake kan tabarkin Yazidu, to an kai ƙarshe wajen lalacewa. To wanda yasa tarihinsa yake cike da abubuwa waɗanda ba su inganta ba, duk da ƙarancin abubuwan da aka samu kan rayuwarsu, to kuma yana cike da wasu abubuwa. Dole wanda zai karanta tarihi, kamar yadda farkon littafin nan mun karanta, sai ya yi taka tsantsan, sai ya bi a hankali, domin waɗannan ƙungiyoyi da suka fito cikin addini sun taka rawa wajen canza wasu abubuwa na tarihi. Musamman Shi'anci ya taka rawa mai yawa. Mun ji dai yadda a baya malam yi mana bayanan wasu daga cikin masu riwaya, wanda ya sa manya-manyan malamai, malaman jarh wa ta'dil, suna matuƙar sa ido da kiyayewa da tsantseni ga abin da ya shafi riwaya daga ma'abuta bid'a, kuma musamman masu bid'a ta tashayyu'i, ta shi'anci. Domin su a gurin su da abin da zaka ɗaukaka wannan aƙida addini ne, ko da ƙarya ne, ko da ƙarya ne za ka yi, in dai aƙida za ta ɗauku ya halatta ka yi. Saɓanin wasu daga cikin firak, saɓanin misali Khawarij. Khawarija suna ganin yin ƙarya laifi ne, balantana kuma yi wa Allah da manzansa ƙarya, su a gurinsu zai kai zuwa kafirci. To don haka sai zamana su Shi'a sun fi kowa taka rawa mai yawa wajen canza abubuwa na tarihi. Shi yasa malaman jarh wa ta'dil suka sa ido a kansu matuƙa. Ko ya suka san mutum yana da irin wannan nau'i na aqidar rafidanci, to ba sa ɓoyewa, an zo tarjama shi za a faɗa, in tashayyu yake da shi za a faɗa, in rafidanci ne za a faɗa. Saboda me? Saboda ka sai da za ka yi mu'amala da ruwayoyin shi. Yazid an haife shi a zamanin khalifancin Sayyidina Usman ibn Affan a shekara ta 26 bayan hijira. Wannan shi ne abin da wasu malaman tarihi suka faɗa. Wasu suka ce an haife shi a lokacin Abdulmalik. Wasu suka ce an haife shi tare da Abdulmalik ibn Marwan a shekara ɗaya, shekara ta 26 bayan hijira. Ma'ana dai kamar yadda muka faɗa a zamanin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Shine Yazid dan Muawiya dan Abu Sufyan Harbu ibn Sakhr ibn Umayya ibn Abdishams al-Qurashi al-Makki. Ana mai alkunya da Abu Khalid. Baban shi shine Muawiya wanda muka gama karatu akan tarjamar shi. A kakansa shine Abu Sufyan, wanda shi ma sananne ne ga waɗanda suke karanta tarihi tun gabanin zuwa musulunci har bayan zuwa musulunci, da irin yadda ya gwagwarmaya da suna gefe guda masu yaƙar addini, kuma Allah ya maɗaukin sarki musu taufiki ya datar da su suka musulunta, ya zama kuma a musulunci ma ba da gudunmawa. Ya je yaƙin Hunain, shi Abu Sufyan ya je yaƙin Ta'if, har ma ya rasa ido a ma'ana lokacin da aka yi hisar aka kewaye garin Ta'if. Sannan ya je yaƙin Yarmuka, wanda a can ya rasa ɗaya idan nashi, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa. Kakarsa ita ce Hindu bintu Utba ibn Rabi'a, ita ma ta musulunta a lokacin Fatihu Makka, wanda a nan mun yi tambihi cewa akwai kissa da take shahararriya, ana faɗata cewa ita ta sanya Wahshi ya kashe Sayyidina Hamza. Bayan ya kashe shi kuma ta farka cikin shi, ta ɗauko hanta shi ta gyatsa. Wannan kissa bata inganta ba. In ka koma cikin Bukhari za ga wanda ya sa kashe Sayyidina Hamza ba Hindu bace. To da haka Hindu ta musulunta, mace ce mai hankali, mace ce da take da hazaƙa da kuma ƙarfin hali, kuma mace ce da take da fasaha. Mahaifiyar Yazid ita ce wadda ake kira Maisun Bintu Bahdal Alkalbiya, ita ma ɗaya ce daga cikin masu fasaha daga cikin Larabawa. Kamar yadda na faɗa, malaman tarihi ba a samu wani abu mai faɗi na kan rayuwar Yazid yadda ya taso ba har girman shi. Iyakaci dai abin da aka sani a kan shi bai da yawa. Daga cikin abin da aka sani shine malamai na cewa ya zauna a gurin mahaifiyarsa, dan mahaifiyarsa sun rabu da Muawiya. Ita mutumiyar ƙauye ce, ‘yar ƙauye ce, ya auro ta, ya kata cikin mulki da fada da jin daɗi. To amma ka san sabo, sai zama tana yin waƙe, tana nuna damuwarta ina ma ita ta koma garinsu. Har wata rana yana jinta tana ta yi, tana cewa wa lubusu aba'atin wa taqarra ainin ahabbu ilayya min lubusu shufufi. Tace ni in sanya tubabina da nake sa a ƙauye marasa tsada, waɗanda ba masu na kwalliya ba, ta ce kuma hankalina a kwance, ni wallahi ya fi mun sanya waɗannan kaya masu tsada. Da haka dai tana ta maganganu har take cewa kharqun min bani ammi saqifin, a samu wanda yake mummuna cikin 'yan dangi na can na ƙauye, a habbu ilayya min iljin anifi, ya bi min wannan bakin katon da nake tare da shi. Tana nufin mijinta Muawiya da ke tare da shi. To malamai tarihi suna cewa da yaji baitocin, ya ji har ta kai tana faɗa shi cewa tana munana shi, tana mai ba'a, sai ya sake ta. To an ce ita tafi da ɗanta Yazidu a can, wanda a can Yazidu ya samu hazaƙa, ya samu kuma ƙwarewa a larabci, kamar yadda muka sani al'adar Laraba a wancan lokacin, wanda duk ya rayu a ƙauye larabcinsa ya fi zama gangariya mai ƙarfi fiye da wanda zai rayu a birni. Domin birni gari ne da mutane na shigowa daban-daban, kuma har yanzu haka lamarin yake. Duk da larabcin yanzu ya zama ba ingantacce ba, amma za ka ga larabcin 'yan birni ɗin ka fi fahimta shi fiye da na 'yan ƙauye ɗin. Na ƙauye na yi idan akwai gurin da za ka shiga ma duk ijin larabcinka, saboda yadda suke karya harshen, suke larabcin a kakkarye, kuma ya haɗu da ƙauyancin, ba ka iya gane abin da suke faɗa. Ko yanzu ma in ka je Sokoto, cikin garin Sokoto, za ga kananci ya cinye su. Za ka ga kananci ya cinye su, amma in za ka shiga cikin ƙauyukan inda ba su fitowa suna cakuɗuwa da mutane, sai ka ji ana sakkwatancin sosai. Ƙila suka faɗi wasu kalmomin sai ka nemi fassara, musamman in kai ba Kano ne kuma baka yawo ba kuma baka san yadda karin harshen yake ba. To da haka zaman Yazidu da ya a ƙauye ya sa ya samu gwanancewa a yaren larabci, kuma ya zama ya samu tarbiyya irin ta mutanen waɗannan ma'ana ƙauye ɗin. Daga baya ya dawo gurin babansa Mu'awiya, kuma ya ɗauko masa ma masu karantarwa. Al'adar khulafa, khalifofi a wancan zamanin, suna ɗauko 'ya'yansu malamai da za su dinga karantar da su. Suna duba su ga wani malami ne wanda ya ƙware a larabci, a sanin ma'ana tarihin larabawa da ansab na larabawa da sauran ilimummuka, sai su kawo shi, su ɗauko shi musamman saboda mulki da ake ji, ya dinga koya 'ya'yansu. Su kuma a gefe guda suna koya yaran sha'anin mulki, ta yadda za a yi idan za a yi zaman fada za a zauna da su, za su ga me yake zuwa. Wani sa'in ma suna keɓantar su da nasiyoyi cewa in kun tashi ku yi kaza, in iri kaza ya zo maka yi kaza, saboda dai su ba su ƙwarewa ta yadda gaba za su tashi su iya irin wannan. Karanta tarihin khalifofi, musamman daga bayan da lokacin da khalifanci ya zama gado, wanda ya zo idan ya mutu ɗan shi ne zai gaje shi ko wan shi ko ƙanin shi, to za ka tarar cewa yana tafiya da waɗannan karantarwa ɗin. To da haka a Mu'awiya ya zaɓo wani mutum da ake kira Dighfal ibn Hanzala as-Sadusi ash-Shaybani, ya sanya shi zama wa Yazidu karatu da ilmantarwa da koyarwa. Kamar yadda ya kawo Ubayd, wani mutum ne daga cikin ƙabilar Jurhum, wanda an ce su ne asalin wanda suka fara zama inda Ka'aba take. Ya kawo shi daga Yaman, mutum ne da ya san ayyamul Arab. An ce ayyamul Arab shine yaƙe-yaƙen Laraba da faɗace-faɗacen su da suka yi da amsal nasu, irin karin maganar su da sauran abubuwa. Shi ma ya kawo shi ce ya karantar da ɗan shi Yazid. Wannan ya sanya Yazid ya tashi da ma'ana ƙwarewa Kan abin da ya shafi adab na Larabci, kan abin da ya shafi yaren Larabci, har ya zama mawaƙi ne kamar yadda duk mai karatu zai ga irin baitoci da ya yi. To haka Yazid ya zauna tare da mahaifinsa Muawiya har lokacin da Muawiya ya zo zai bar duniya, ya yi masa wasiya bayan kuma ya karɓar masa bai'a a gurin mutane da cewa idan ya rasu ya zama shi ne khalifa bayan shi. Wanda in ban manta ba, karatu na baya mun faɗi abubuwan da shi kila ya hanga Muawiya bin Abi Sufyan ta sanya yi wannan, wanda daga nan ne al'amari ya canza. In kun tuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana mafi inganci bai wasici ba da nassi qati'i, nassi yankake cewa bayan na bar duniya wane ya zama khalifa, sai dai isharori da manzo Allah ya ta yi bayyanannu. Sayyidina Abubakar da ya zo zai bar duniya sai ya zaɓa musu Sayyidina Umar bayan shawara da ji ta bakin waɗanda ya cancanta ya shawara da su, ya zaɓa musu Sayyidina Umar kuma suka yarda da shi. Sayyidina Umar, kun ga tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar abokance ne, ba ɗan shi ba ne ba wan shi ba ne. Sayyidina Umar da ya zo zai bar duniya sai ya zaɓi mutane shida, ya ce a cikin safin da khalifa waɗanda yake ganin waɗannan mutane kowane ɗaya daga cikinsu zai iya jagorancin wannan al'umma, kuma ya cancanta, kuma mutum ne amintacce, ba suka cikin addininsa ko adalcin shi. Mun ji yadda aka zo har aka zaɓi Sayyidina Usman ya zama khalifa. Kun ga tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ba wa da kani ba ne, ba ɗa da uba ba ne, bal ma a cikin Qurayshawa wanda yana cikin gidan Bani Adi, wanda yana cikin gidan Bani Umayya. Bayan rasuwar Sayyidina Usman ko bayan kashe Sayyidina Usman, mun ga yadda mutane suka yi Sayyidina Ali mubaya'a. To da Muawiya ya zo ya zama khalifa bayan an yi sulhu da Al-Hassan, komai ya zama khalifa shar'i, yanzu ba wata rigima. Da ya zo zai bar duniya, kafin ya bar duniya, kamar yadda muka karanta a baya, sai ya nuna mutane to ɗan shi yake so ya zama ya gaje shi akan khalifanci, wanda ya tura garuruwa cewa a tara mutane su karɓi mubaya'a cewa su yi alkawari tsakaninsu da Allah, idan Muawiya ya bar duniya ba za su yarda da wani ya zama khalifa ba sai Yazid. To da aka yi masa wannan, wanda a baya mun faɗa abubuwan da yake hange. Daga cikin abin da yake hange, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, yana tsoron yanzu al'umma ta haɗu a kan shi bayan Alhassan ya miƙa masa khalifanci, an samu haɗin kai, an daina zubar da jini. To yana jin tsoron bayan ya mutu kada wannan abin ya dawo. Da haka bari yanzu ya karɓi bai'a ga ɗan shi, wanda yake ganin idan ya samu haɗin kan mutane sun ba da bai'a, tunda mutanen na da ba irin na yanzu ba ne, duk wanda ya yadda har ya miƙa hannun sai ya ce ya yi mubai'a, to ko da bayan rasuwar Mu'awiya ba zai zo ya cire ba, ba zai zo ya cire ba. Da haka waɗanda za mu ji sun yi jayayya dama can su musu mubaya'a ba. Da haka sai yake ganin wannan zai kare al'umma, kuma musamman Al-Husayn, wanda za mu zo mu karanta kissan shi da yadda aka kashe shi. Shi bai ji daɗi yadda Al-Hassan ya ba Muawiya mulki ba, bal ma sai da Al-Hassan ya zara ido, tunda shi ne a al'ada muka ce Hassan ne babba akan Husaini ko, sai da ya faɗa yake cewa wannan abin da gana yi shine daidai, kuma dole kai da'a kai biyayya. Sannan Husaini ya rankwasa ya biyayya. Amma shi a tashi a fahimtar sa bai kamata Alhassan ya miƙa mulki ga Muawiya ba. To wannan ya sanya shi kuma Muawiya sai ya kyakkyawar siyasa ta riƙe Al-Husain, ya kyautata masa, dan sai da ya mai kyauta ma da ba wanda ya taɓa mai irin ta a tarihi. Ya kuma ja shi a jika, yake kula da shi. Amma fa ya san yadda mutanen Iraki, mutanen Kuba suke ta aika Hussein, dan Hussein ya bar garin Kuba ya koma Madina. Suna ta aika mai da wasiƙu cewa mu baka zo za mu zaɓe ka, mu ba mu yarda da wannan khalifancin ba. Ƙarshe Husaini sai ce to ku bari sai bayan Muawiya ya bar duniya, tunda yanzu da ran ɗan uwana na sallama na mika, to ba na so yanzu kuma in kwance wannan mubaya'ar da nake, amma ku bari. Da aka zo aka ce ai wa Yazidu mubaya'a, shi al-Husaini bai yi ba, da wasu daga cikin sahabbai ba su yi mubaya'a ba lokacin Muawiya na da rai. Da haka Husaini kamar dako yake, shi yasa lokacin da Muawiya zo zai bar duniya sai ya kira Yazidu cikin wasiyar da ya yi masa, ya ce masa kaga mutanen Iraki ka yi hankali da su, mutane ne masu jujjuyawa da caccanzawa, Mutane ne masu wahalar sha'ani. Ya ce mutanen Madina mutane ne masu girma da daraja, ka kula da su. Ya ce musamman Al-Husaini, ka kyautata masa, ka kiyaye haƙƙinsa, kada ka yadda kai masa wani abin da ba daidai ba. Ya ce domin ɗa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mutanen Sham inda Mu'awiya yake, ya ce waɗannan mutane a cikin duk jama'anmu ba waɗanda suke mana ɗa'a da biyayya irinsu. Kada ka yadda za ka tafi wani yaƙi ba tare da su ba, su ne wanda za su tsaya. Ma'ana ya kalli kowane garuruwa domin ya san ɗabi'a kowane garuruwa. In ka karanta tarihin musulunci ba guri mai wahala irin Iraki. In an ce Iraki ana nufin Kufa, Basra da waɗannan garuruwan, musamman garin Kufa. Shi yasa Sayyidina Aliyu ya sha wahala. Al-Husaini shi ma abin da ya faru gare shi kamar yadda za mu karanta. Wannan duk wani abu ne ittifaqan, hatta hadisai da suka zo kan tahziri, kan tsoratarwa, hadisan da manzo Allah ya addu'a ga Sham, ya addu'a ga Hijaz, suke cewa kai mana addu'a ga Najd. Wasu ruwa suka zo da lafazin Iraki, malamai suka ce hadisan suna nufin nahiyar Iraki, guri ne mai wahalar riƙo, kuma har yanzu haka ne. Har yanzu guri ne da yake da wahala. Mulkin Iraki in ba samu jajirtacce ba yana da wahala, domin sai da aka yi wani lokaci a tarihi mutanen Kufa kusan ba a yin sati sai an canza musu shugaba. Duk wanda aka kawo sai ya gaza. A nan muka karanta an ba ku manta ba, Sa'ad bin Abi Waqqas suka ce bai iya sallah ba, suka ce baya adalci, suka wani dattijo ya ba da abubuwa uku a kan shi, suna ta kai ƙarar shi, wanda Sayyidina Umar ya sauke shi. To dan haka Sayyidina Muawiya ya masa wasiya da ya kula da wannan. To wannan shine abin da ya faru. Dan haka Sayyidina Muawiya yana rasuwa, dama automatically an riga an yi mubaya'a ga Yazid, wanda shine za mu karanta. Malai ce albai'atul Yazid, bai'a chaffa mubaya'a ga Yazid, wa rafdul Husaini lil mubaya'a, da kin da Husaini yayi mubaya'a. Husaini shine Husaini ibn Ali ibn Abi Talib. Wa khurujuhu min Makkah ila Kufa, da fitar da yayi daga Makka ya tafi zuwa Kufa. Anan Husaini yana Madina, daga Madina kamar da za mu karanta ya da Makka, daga Makka kuma ya fita ya tafi Kufa inda aka kashe shi a Karbala. Ɓoye Ali Yazid bin khilafati sanata 60 min al-hijra, an yi wa Yazid mubaya'a da khalifanci shekara ta 60 bayan hijira. Akwai asar na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana cewa Allah ina neman tsarinka daga fitina, a'a daga shekara, daga fitina da kuma shugabancin yara. Da haka suka ce yana nufin wannan shekara ta 60. Shi yasa wasu suka ce yaron shekara ta 59 bayan hijira ko 57 ko da 8, ma'ana bai kai wannan shekara ba, dan daga lokacin abubuwa suka fara canzawa. Wa kana umruhu 34 sana, a lokacin na ɗan shekara 34. Walam yubayi al-Husayn ibn Ali, Husayn ibn Ali bai mai mubaya'a ba tun da ran mahaifinsa ma ya ƙi. Wala Abdullah ibn Zubair, haka Abdullah ibn Zubair, wanda wannan Abdullah ibn Zubair sahabi ne, sai dai yana cikin ƙananan sahabbai wanda manzo Allah ya bar duniya ba su da shekaru masu yawa, kuma baban shi babba ne a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana son shi kuma yana son baban shi. Wa kana fil Madina, duk suna garin Madina. Walamma tuliba minhuma an yubayi Ali Yazid, lokacin da aka nemi su wa Yazid mubaya'a, wasu malaman tarihi sun ce Yazid ya rubuta takarda ya aika wa gwamna na garin Madina cewa ka kirawo mutane su yi min mubaya'a, musamman Al-Husayn da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Zubair. Wasu malaman tarihi suka ce a'a, gwamnan ne ma yayi shawara kuma ya neme su da kanshi. Zai iya yiwuwa bayan ya yi shawara ya nema kuma khalifa ya aiko mai da takarda. Da aka aiko mai da takarda sai ya kira su. Qala Abdullahi bin Zubair, sai Abdullahi dan Zubair ya ce unzur hadhihi al-lailata wa ukhbirukum bi ra'ayi. Unzuru hadhihi al-laila, ku dan jira zuwa wannan daren, ma'ana kamar ka ce ku jira zuwa gobe. Wa ukhbirukum bi ra'ayi, zan gaya muku me ra'ayina, zan yi mubaya ko ba zan ba, ku dan bani dama. Fa qalu na'am, suka ce to. Falamma kana al-lailu, da dare yayi, kharaja min al-madina, sai fita daga garin Madina hariban ila Makka, ya gudu zuwa Makka, wa lam yubai, bai mubaya'a ba.
Shi Abdullahi bin Zubair, shi ma in ka bi tarihi can gaba za ga an zo an ta bugawa da shi ai. Har ƙarshe aka kashe shi a zamanin Abdulmalik in ban manta ba, wanda Hajjaj ya je abin da ya a garin Makka. Dan shi Abdullahi bin Zubair, hikimar da yasa suka gudo Makka, saboda duk mutum da yake da addini ya san Allah, to in mutum ko me maka in ya gudu Makka, to sai dai ka kalle shi. Saboda guri ne da ba a maza Allah ya hana ko dabba a yi farauta a gurin a cikin haramin Makka, ko a yi tsintuwa, ko a tsinke bishiya. Da haka duk abin da ya shiga, ko dabba ce ta aminta, to ina ga dan adam. To da haka shi da ya ƙi mubaya'a, sai ya ce a jira zuwa dare. Dare na yi, sai sadada, sai ya gudu Makka. Ma'ana yanzu zai je ya kare kansa daga ɗakin Ka'aba. Yana nan dai ba yadda za a mutum ya shigo ya kashe shi. Walamma je abil Husayn bin Ali, da aka zo da Husayn ibn Ali, wa qila lahu bai, aka ce kai mubaya'a. Qala, sai ce inni la ubayi sirran. Shi kuma sai ce to ni ba zan ya ɓoye ba, walakin ubayi jahran bainan nas, zan yi a fili gaban mutane. Qalu na'am, suka ce to shi kenan mun yadda. Walamma kana al-laylu, shi ma da dare, kharaja khalfa Abdullahi bin Zubair, sai ba bayan Abdullahi bin Zubair, shi ma sai ya Makka, sai ya gudu ya bar garin, saboda bai yadda ya Yazid mubaya'a ba, bai gamsu ba. Amma Abdullahi dan Umar shi yayi mubaya'a. Shi yasa lokacin da Muawiya ya bar duniya, ya zo barin duniya, ya ce wa dan shi ka kula da Husaini. Abin da yasa yi ta nana ta mai kan Husaini, saboda Husaini na kewaye da wasu mutane da kullun ziga suke yi. Ku duba Alhassan, sai da ya dage sannan Husaini ya hakura. Amma irin su Abdullahi dan Umar, Muawiya ma bai kalle su ba, saboda ya san mutane ne da suke dattawa, kuma ba za su ma iya yin wani abin da zai jawo ai wani rikici ko wani abu ba. Ahlul Iraqi yurasiluna al-Husayn, mutanen Iraki sun fara yi wa Husaini aiki. Akwai anaku ko? Balaga ahlul Iraqi, labari ya je wa ahlul Iraq, anna al-Husayn lam yubayi' li Yazid ibn Muawiya. Husaini ba bai yi wa Yazid mubaya'a ba. Wa hum la yuriduna Yazid, su kuma ba sa son Yazid mutanen Iraq. Bal wala Muawiya, ba sa son Muawiya. Ai su ne jama'a Sayyidina Ali. Kun ga yaƙe-yaƙen da Sayyidina Ali duk su ne suke tare da shi haka. Bal yuriduna Aliyan wa auladahu, su suna son Aliyu da 'ya'yan shi, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum, Allah ya kara musu yarda. Da haka su dama ba sa son Yazidu. To yanzu ga Husaini bai yi mubaya'a ba har ya gudu, labari ya je musu. Fa arsalul kutuba ila al-Husaini, sai suka dinga aiko da wasiƙu, takaddu zuwa ga Husaini na cewa ka zo za mu yi ma mubaya'a, ka zo mu kai muka yadda da kai, ka zo kaza. Kulluhum yaquluna fi kutubihim, dukkaninsu a cikin littafan da suke aikowa da wasiƙu suna cewa inna bay'ana, kamar ma mubaya'a, wala nuridu illa anta, ba ma san kowa sai kai. Wallahi dan kana bin wannan za ga da yan shi a fitinan nune, wallahi su ne ba waɗannan. Kun ga inda ba wannan abuwa ɗin, domin idan mutum ya fito yana neman mulki sai ya ga ba kowa tare da shi, ba dole ya haƙura ba. In ba ka da kowa da za su fita tare da kai, za su tsaya tare da kai, dole ka haƙura. To kun ga a nan suka ce ka zo za mu baya a ba ma son kowa sai kai. Walaysa fi unuqina bai'atun li Yazid, mu da ma auyen mu babu ba wata bai'a da muka wa Yazid. Bal al bai'atu laka, mu kai muka yi wa bai'a. Wa takasaratul kutubu ala al Husayn, takaddun suka yawa, suka dinga zuwa, hatta balagat aksara min 500 kitabin, har sai da suka fi sama da littafi 500. Kulluha ja'athu min ahli Kufa, dukkaninsu daga mutanen Kufa, yad'unahu ilaihim, suna cewa ya zo ya zo. To sai ya ga takaddun sun yawa, kullum abu ɗaya ake ta yi. Da haka sai tunanin to wani mataki ya fara, wani abu ya kamata ya fara ɗauka. Al-Husainu yursil Muslim bin Aqil, Husaini ya aika Muslim ibn Aqil. Inda zalika, yayin wannan abu da ya ga wasiƙun sun yawa, yana ta tara su, suna yin ta tarawa. Arsala al-Husayn ibn ammihi Muslim bin Aqil ibn Abi Talib, sai Husayn ya aika dan faffansa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Kun ga shi Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, shi kuma wannan da ya aika sunan shi Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Ai an bayyana nasaba, Aqilu dan Abi Talib, Aliyu dan Abi Talib. Kun ga abokan wasa ne.
'Ya'yan maza suke zar da haka sai ya zaɓe shi ya aika shi. Za mu iya cewa ƙanin shi ne ko wan shi ne, sai ya aika shi. Zahiri yana nuna kamar sai ne yana gaba da shi, sai ya aika shi. Ya fita tare da shi akwai wani mutum da ake kira Abdurrahman ibn Abdullah al-Arhabi da Qais ibn Mushir as-Saidawi da Umara ibn Ubaid as-Saluli. Waɗannan mutane guda uku tare da su Muslim ya fita ilal Kuba, zuwa Kuba, liyataqassal umura hunaka, dan ya je bibiyi lamarin a can. Taqassi shine bibiya, ya bi bakin zaren ya abin yake. Wal ya'rifa haqiqata al-amri wa jaliyatihi, dan ya san haƙiƙanin lamarin da bayyanannen lamarin ya abin yake, shine abin da yasa ya tafi. Ma'ana Hussein ya bara aika ya je ya jiyo yaya abin yake. Suna cewa da ya tafi, kamar yadda wasu malaman tarihi suka kawo, ya ɗauki mutane biyu da za su nuna mai hanya, inda a wancan lokacin dole sai da dalil, saboda wani sa'in sahara ce wani gurin sahara kuma mutum ya ɓace to wallahu musta'an, in ba sa'a ba haka zai mutu. Cikin mutanen da ya ɗauka sun sha wahala har ɗaya ya mutu. Daga baya suka ce, wata riwa suka ce Muslim ya rubuta takarda ga Hussein ya nuna mai abin nan fa da wahala, sai ne ce ya haƙuri dai ya karasa. Haka ya har ya je Kufa. Falamma wasala Muslim bin Aqil ila Kufa, da ya isa Kufa, sara yas'alu, sai ya dinga tambaya, hatta alima annan nasa hunaka la yuriduna Yazida, har ya gane dai mutane ba sa son Yazid, balil Husaina, kurin Husaini suke so. Wa nazala Muslim inda Hani ibn Urwa, ya soka wajen wani mutum da ake kira Hani ibn Urwa. A riwayar Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya yana cewa ya sauka wajen wani mutum da ake kira Ubaid al-Mukhtar ibn Abi Ubaid as-Saqafi. Riwayar Husayn ibn Abdurrahman as-Sulami ya ce a'a, ya sauka a wajen Hani ibn Urwa kamar yadda malam ya ambata. Riwayar Abi Muawiya ad-Duhni ya ce ya sauka a gurin Muslim ibn Ausaja. Kun ga an yi saɓani ina ya sauka. Wasu suka ce za mu iya jam'i tsakanin ruwayoyin. Da farko ya sauka gurin ma'ana wannan, daga baya da gurin Urwa, a gurin Hani ibn Urwa. Daga ba kamar da za mu karanta da lamari ya ci tura shine koma gurin Ausaja ibn Ausaja. Waja annasu jama'atin, da ya sauka a wannan gida mutane suka zo jama'a jama'a wa wuhdanan da kuma ɗaiɗaiku, yubayi'una Muslim bin Aqil ala bai'atil Husayn, suna cewa Muslim bin Aqil mubaya'a a madadin Husaini. Malaman tarihi suna cewa akalla wanda suka zo sun kai 12,000. Wasu suka ce ina, ai sun fi 30,000 mutanen da suka dinga zuwa suna mai mubaya. Wa kana Nu'man bin Bashir amiran ala al-Kuba min qibali Ziyad bin Muawiya. Nu'man ibn Bashir shine gwamna a Kuba ta ɓangaren Yazid. Gashi kuma ga abin da ke faruwa a gari, ana kulla wani abu za a yi juyin mulki, kuma shine gwamna. Falamma balaghahu anna Muslim bin Aqil bayna zahranihim, yayin da labari ya ishe shi cewa Muslim ibn Aqil yana nan cikin su, wa annahu yatihi an-nasu yubayi'unahu lil Husayn, mutane na zuwa suna mai mubaya'a a madadin Husayn, suna mai mubaya'a a matsayin Husayn. Azhara ka annahu lam yasma shay'an wa lam ya'ba bil amri, sai ya nuna ya fito a fili ya nuna kamar ma bai san me ke faruwa ba. Shi an-Nu'man ibn Bashir shine gwamna na Yazidu, ga abin da ke faruwa, amma sai ya ki ɗaukan mataki. Wata riwaya wasu jaman tarihi sun kawo cewa ya dai tara mutanen Kuba, ya musu huɗuba, ya ja musu kunne, ya ce musu duk wanda zai zauna lafiya zai zauna lafiya da shi, duk wanda ya warware alkawari zai yaƙe shi, duk wanda bai warware alkawari bai yana tare da shi. Yayi dai nasiha saboda shi mutum ne bai da kaushi, da haka yayi nasiha ya ja kunne. To sai ya zamana wasu daga cikin mutane abin da bai ba su sha'awa ba, yaya ana zuwa ana ta mubaya'a, kina za ta tashi kuma kana shugaba kai ka ɗau mataki, ga mutanen nan suna ta taruwa.
Da haka sai wani ya rubuta takarda ya aika Yazidu, shi kuma yana Sham, cewa gaba abin da ke faruwa a Kufa. Wani ma ya ƙara rubuta ya aika, wani ma ya ƙara rubuta, kamar mutane uku. To shine daga nan sai Yazidu ya ɗau mataki. Shine malam ya ce hatta kharaja ba'du allazina indahu ila Yazid fi Sham, har waɗanda suke tare da shi An-Nu'man ibn Bashir, wani daga ciki ya fita zuwa Sham, wa akhbaruhu bil amri, suka bashi labarin abin da ya faru. Wa anna Musliman yubayi'uhu an-nas, cewa Muslim ibn Aqil ba yana can mutane suna mai mubaya'a. Wa anna Nu'man ibn Bashir ghayru muqtarisin bi hadha al-amr, kuma Nu'man ibn Bashir ba ruwan shi, bai damu ba. Aka je aga Yazid cewa ga ba abin da ake yi. Kun san dan mai mulki ko waye, ba abin da yake tada mai hankali irin ka ja da shi a mulkin shi. In dai zaka ja da mai mulki a mulki, to za ku yi rigima. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce, sai wanda Allah ya kare. Ba wani wanda zaka shiga inda yake ƙyale ka. To bare kuma irin wannan da haka suna taruwa, da haka nan da nan da wannan gwamna bai komai ba, aka ja ga Yazidu, sai ga ya kamata ya ɗau mataki. Shine ma ya ce ta'miru Ubaidillah bin Ziyad al Kufa, ɗora Ubaidillah bin Ziyad ya zama gwamna, ya zama amir a Kufa. Amara Yazidu bi azl Nu'man bin Bashir, Yazid ya sauke, ya ce a sauke Nu'man. Wa arsala Ubaidillah bin Ziyad amiran al Kufa, ya aiko Ubaidillah ibn Ziyad ya zama gwamna a Kufa. Wa kana amiran alal Basra, shi dama gwamna ne a Basra, yanzu aka hada mai da Kuba, ya kula da garuruwan duka biyu. Fa zamma lahu al-Kufa, sai ya kara mai Kufa ma'aha, tare da Basra, li yu'alija hadha al-amr, dan yi maganin wannan lamari. Wa wasala Ubaidullah Ibn Ziyad laylan ila al-Kufa, shi kuma da ya tashi isa sai ya shiga garin da daddare, mutalassiman, yayi rawani ya nan da ɗaya kan shi. Sai ya shiga garin da daddare yadda ba za a gane waye ba. Shi ba akwai hikima da yasa ya shiga haka. Fa kana inda ma yamurru ala nasi yusallimu alaihim, duk lokacin da ya zo gurin mutane zai wuce sai ya ce assalamu alaikum. Ya quluna, ce wa alaikas salamu ya ibna binti rasulillah, ce wa alaikas salam ya ibna binti rasulillah. Suna cewa, suna amsa mai sallama, mun amsa maka ya dan manzan na, ya dan yar manzan Allah, mun amsa maka ya dan yar manzan Allah. Domin me? Yazunnuna annahu al-Husayn, sun ɗauka Husaini ne ya zo. Wa annahu dakhala mutakhabbiyan mutalassiman laylan, sun ɗauka Husaini ne ya zo, ya shigo a ɓoye, ya canza kama saboda tsoron masu mulki ko wani abu. Da haka da inda ya je sai ji ana taimai wannan gaisuwa din. Fa alima Ubaidullah Ibn Ziyad anna al-amra jiddun, sai ya gane lamarin fa ya girma, wato gari ma dai yanzu Husaini ake jira kenan. Wa annan nasu yantaziruna al-Husayn bin Ali, mata ne ba suna ta jiran Husayn. Inda zalika dakhala al-qasr, sai ya shiga fada. Summa arsala maulan lahu ismuhu Maqil, ce aje a kira mai wani balallan bawa sunan shi Maqil, li yataqassa al-amra, dan ya je bi mai lamarin, wa ya ariba man ar-ra's al-mudabbir fi hadhihi al-mas'ala, ya gane waye yake shirya abun. Ar-ra's al-mudabbir shine mai shirya abun, waye kololuwa oga kwata kwata da yake shirya wannan abu. Sai ya kira wannan Maqil din, sai ya aika shi. Fa zahaba ala annahu rajulun min Hims, shi Maqil da ya tashi sai ya tafi gurin Muslim can inda ake ta mubaya'a, sai ya tafi a matsayin wani mutum ne da ya zo daga Hims. Hims gari ne a Sham. Wa annahu ja'a bi 3000 dinar, ya zo da dinari 3000 li musanadatil Husaini, dan ya taimaka Husaini radiyallahu anhu. Da haka da ya zo ya shiga gurin Muslim, sai ya ce shi daga Hims ya zo, kuma ma ya zo da ‘yan gudunmuwarsa, ga kuɗin shi don a taimaka a cimma lamari ɗin yadda ake so. Fasare ya sa'al, sai ya dinga tambaya, hatta dulla ala ɗari Hani ibn Urwa, har aka nuna masa gidan Hani. Fada khala, sai ya shiga waje da Muslim ibn Aqil, ya sa Muslim ibn Aqil wa baya a huye mai mubaya'a, wa atahu 3000 dinar, ya bashi dinari 3000. Wa sare ya taraddadu ayyaman, sai ya dinga zuwa, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo, hatta araba ma inda, sai da ya gane komai. Wa raja ba da zalika ila Ubaidillah bin Ziyad wa akhbarahu al-khabar, sai je ga Ubaid komai ga abin da ke faruwa. Ina so ku kalli irin takaddu da mutanen Kuba suka aika Husaini, kuma ina so ku kalli irin yadda garin ma gaba ɗaya aka nuna sai Husaini. Dan ƙarshe za mu ga yadda suke Husaini butulci. Yasa malaman tarihi suke cewa Shi'a ne suka kashe Husaini.
Domin su suka ruɗe shi, suka nuna cewa suna tare da shi, za su goya mai baya. Yanzu saboda Allah, a ce sama da mutum 30 suna tare da kai, sama da mutum 30,000, kaga ai za ka kana da ƙarfi. Banda wasiƙun da aka yi ta aika mai dubunnai, kuma gashi duk gari ma ya aiko ma sai zuwa ake ana mubaya'a. To sai me ya faru? A khurujul Husaini radiyallahu anhu ila Kufa, sai Husaini ya fito ya Kufa, ya baro Makka. Ba da an istaqarratul umur, bayan al'amura sun tabbata, wa baya kasirun minan nasi li Muslim bin Aqil, mutane sun wa Muslim bin Aqil da yawa mubaya'a. Arsala ila al-Husaini, sai ya aika Husaini, an aqdim, ka zo, fa innal amra qad tahayya, al'amarin fa ya riga ya gama shiryuwa, ka zo. Fa kharaja al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma fi yawm at-tarwiya. Husayn ibn Ali sai ya fito ya bar garin Makka a ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, shekara ta 60 bayan hijira, ya kwaso iyalan shi. Wasu ka ce akwai mutane 60 tare da shi daga cikin mutanen Kufa da suka zo za su taho tare da shi. Wa kana Ubaidullah qad alima ma qama bihi Muslim bin Aqil. Shi kuma Ubaidullah ya san duk abin da Muslim yayi. An san waye Ubaidullah ai, gwamnan Yazidu. Shi kuma ya samu labarin duk abin da Muslim yayi. Faqala, sai ya ce, alayya bi Hani ibn Urwa. Yanzu zai fara aiki. Kun ga Husaini ya fito. Sai ya ce nan garin Kufa kuma Ubaidullah ya motsa, ya gama sanin komai. Sai ce alayya bi Hani ibn Urwa, a kamun Hani. Waye Hani dan Urwa? Mai masaukin Muslim. A kamun shi. Faje abihi, sai aka zo da shi. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, aina Muslim bin Aqil? Ina Muslim dan Aqil? Qala la adri, ya ce ni ban sani ba. Fanada maulahu, sai ya kira wannan bawan nashi Ma'aqil, Ma'aqilan. Fa dakhala alayhi, sai ya kira sai ya zo. Fa qala, zai ce, hal ta'rifu? Sai ya kalla Hani ya ce, ka san wannan? Qala na'am, ya ce eh. Fa usqita fi yadihi, sai ya dabarbarci. Shine usqita fi yadihi, kama a ce mutum kuma ya rasa yadda zai yi. Tunda yanzu kaga wannan mutumin da shine yake zuwa gurin su kullum, kuma ya san komai nasu. Ka san shi? Ya ce eh, na san shi. Wa Arafa anna al-mas'ala kanat khud'atan min Ubaidillah bin Ziyad. Ya gane to fa lamarin ashe yaudara ne daga Ubaidillah. Fa qala lahu Ubaidillah inda zalik, sai Ubaidillah ya ce masa, aina Muslim bin Aqil? Ina Muslim ibn Aqil? Fa qala wallahi, sai ce wallahi law kana tahta qadami ma rafa'tuha, law kana tahta qadami ma rafa'tuha. Ce wallahi da Hussein yana ƙasan kafata ba zan ɗaga kafata ba dan ka gan shi. Ma'ana ya cika alƙawari, ya tsaya. Ce in yana ƙarƙashin kafata wallahi ba zan ɗaga ba dan ka gan shi. Ya nuna masa ba zai faɗa ba. Fa darabahu Ubaidullah bin Ziyad, sai Ubaidullah ya dake shi. Summa amara bi habsi, ya ce a ja tsare shi. Kun ga yanzu dole labari zai je Muslim. Za mu yi ta jan karatun saboda yana da alaka. Khuzlanu ahlil Kufa, taɓarwar mutanen Kufa li Muslim bin Aqil, da suke Muslim bin Aqil, sun taɓar da shi, sun wulaƙanta, sun kaskanta shi. Shine khuzlan. Lokacin da mutum ke neman taimako ka ki taimakon shi bayan da ka nuna kana tare da shi. Lokacin da mutum ya kamata ka taimaka mai ka iya, suka kaskanta shi. Balagal khabar Muslim bin Aqil, labari ya je gurin Muslim ibn Aqil. Fa kharaja bi 4000, sai ya fita da mutum 4,000. Ya fita, ya fito, ya shirya. Wa hasara qasra Ubaidillah, ya zo ya kewaye fadar Ubaidillah, tunda shi a tunanin shi duk garin suna tare da shi, da haka ba zai ji tunanin dan ya fita ya tafi fada ko wani ba. Da haka da mutum 4,000 ya zo ya kewaye fadar. Wa kharaja ahlul Kufati ma'ahu, mutanen Kufa suka fito tare da shi. Wa kana inda Ubaidillah fi zalika alwaqti ashrafun nas. Shi kuma Ubaidillah ɗin nan yana da makirci. Shi wa ashe kamun wannan duk wani mutum mai babba ya riga ya kira shi yana fada. Wani shugaban kabila, duk wanda yake shugabanta wata kabila ya kira shi. Wani mutum dattijo mai kima duk ya kira su, yana da daka lokacin da ake kewaye fada su kuma suna gurin shi. Faƙala lahu, sai ya ce, khazzilun nasa an Muslim bin Aqil. Sai ga waɗannan manyan, ku sanya mutane su tabar da Muslim ibn Aqil, ku sanya mutane su kaskantar da shi. Wa wa'adahum bil atayi, musu alƙawarin kyaututtuka.
Wa khawwabahum bi jayshi Sham, kuma ya tsoratar da su in musiba to runduna na zuwa daga Sham duk sai ta nike ku. Kun ga ga tarkibi, ga targibi, ga tarhibi, ga mannu da salwa, kuma a gefe guda ga wannan. To kaga ai ko kai ne zaka ce to me ya zafi da awa ne, bari in karɓi kuɗi na in sa aljihu. Fasara al-umara yukhazziluna an-nas an Muslim bin Aqil. Sai waɗannan shugabanni suka dinga tabar da mutane, suka dinga sanya mutane na barin Muslim. Ma'ana shugaba zai leko ya ce ni ne wane dan wane, shugaban kabila kaza, duk ɗan kabila ta da ya yadda da shugabanci na yake jin magana ta, to ban yadda ya shiga wannan faɗan bai koma. Kuma lokaci akwai biyayya, kuma dama abu ne bai kai zuci ba. Da haka sai suka dinga sanya mutane suna kaucewa. Ba ma zalatil mar'atu ta'ati wa ta'khudh walada, kai har abin lamarin ya kai mace za ta zo ta fito da gida, ta zo ta kama hannun ɗanta ta ja shi ta tafi. Wa ya'tu ar-rajulu wa ya'khudhu akahu, mutum ya fito ya kama hannun ɗan uwansa ya tafi da shi. Wa ya'ti amirul qabila fa yanha an-nas, shugaban kabila zai hana mutane, hatta lam yabqa ma'ahu illa 30 rajulan min 4000. Kuje yan Shi'a yaza wannan gudu da waga suna yi da sun ji su gudu ɗin nan haka yake a tarihi. Duk suka gudu, sai ya rage saura mutum 30 daga cikin mutum 4,000. Saura mutum 30, duk kowanne ya janye jiki ya gudu. Wa ma ghabati shamsu, rana bata faɗi ba, illa wa Muslim bin Aqil wahdahu, sai ga Muslim shi kadai. Zahaba kullun nasi anhu, duk mutane sun tafi sun bashi. Wa baqiya wahidan yamshi fi durubil Kuba, ya zama shi kadai tallin talqal yana tafiya cikin garin Kuba, la yadri aina ya zaba, bai ma san inda za shi ba. Ka sawwara wannan mutumin da sama da 30,000 suka zo suka mai baya, kuma yanzu ba a fara buga ba fa, ba wanda aka zubar da jinin shi, kurin magana ce ta baki. Fatara qalbaba ala imra'atin min Kinda, yaje buga koba, ya buga koba ta mata daga cikin kabilar Kinda. Fa qala la, yace uridu ma anda Allah ki bani ruwa in sha. Fastaghrabat minhu, sai ta mamaki. Summa qalat, sannan ta ce man anta, waye kai? Tana mamaki bata gane shi ba. Qala ana Muslim bin Aqil, ni ne Muslim ibn Aqil. Wa akhbaraha al-khabar, ya bata labari. Wa annan nasa khazalu, mutane sun tabar da shi, sun wulaƙanta shi, sun kaskanta shi. Wa annan Husaini sayati, kuma ga Husaini ya taho. Li'annahu arsala ilayhi an iqdim, ya aika mai cewa ya zo. Fa adkhalathu indaha fi baitin mujawir, sai ta sanya shi gidan makota. Wa tadu bil ma'i wat ta'am, ta bashi abinci, ta bashi ruwa. Bari ka ji, walakin na waladaha, amma ɗanta qama bi ikhbari Ubaidillah bin Ziyad bi makan Muslim bin Aqil. Ɗanta sai bi ta simi zimi sai ta gurin Ubaidillah bin Ziyad, sai ya ce ai Muslim bin Aqil yana guri kaza. Fa arsala ilaihi 70 rajulan, sai ya kome mutane 70, fa hasaruhu, suka zo suka kewaye shi, fa qatalahum, sai ya faɗa da su. To ya zai iya da mutum 70? Fi nihaya istaslama lahum inda ma ammanu. Ƙarshe dai suka ce to za mu baka aminci, ba za mu yi ma komai ba, ka miƙa wuya. Sai ya miƙa wuya. Fa ukhiza ila qasr al-imara, suka tafi da shi can fada allazi fihi Ubaidullah bin Ziyad, inda Ubaidullah bin Ziyad yake. Falamma dakhala, da ya shiga, sa'alahu Ubaidullah an sabab khuruji hadha. Ubaidullah ce me yasa ka fito, me dalilin fitowarka? Qala bai'atun fi anaqina lil Husayn bin Ali. Sai ce cappa ce, mubaya ce muka ɗauka a wuyan mu ta Husayn bin Ali. Qala awalaysat fi unuqika bai'atun li Yazid? Ce baka da mubaya'a Yazidu, ba shi kai mubaya'a ba, me yasa shi baka kiyaye tashi ba? Summa qala lahu inni qatiluka, ce to kashi ka zan. Qala, sai ce da'ni usi, to ƙyale ne in yi wasiya. Qala na'am ausi, ya ce to yi wasiyar. Faltabata, sai ya juya ya juya. Fa wajada Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ya ga Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Fa qala lahu, ya ce anta aqrabu an-nasi minni rahiman, kai ka bi kowa kusanci da ni na jini, in aka biyo na saba ka bi kusa da ni. Ta'ala usi, ka zo umma wasiyata. Fa akhadahu bi janibin min ad-dar, sai ja shi gebe cikin gida. Wa awsahu, yayi mai wasiya bi an yursila ila al-Husaini bi an yarji, ya aika Husaini cewa ya koma. Da Allah in an kashe ni ka aika Husaini cewa ya koma. Fa arsala Umar bin Sa'd rajulan ila al-Husaini li yukhbirahu bi anna al-amra qad inqada. Aka kashe Muslim, Umar ya kira wani mutum ya aika ya ce ka je ka gaya wa Husaini cewa lamarin nan fa an riga ya ƙare. Wa anna ahlal Kuba qad khada'uhu, mutanen Kuba sun yaudare shi. Wa qala lahu Muslim kalimatahu al-mashhura, Muslim ya ba da kalmarsa shahararra, ya ce irje bi ahlika, abin da ya ce a gaya Husaini kenan, ka koma kai da iyalanka. Wala yaghurrannaka ahlul Kuba, kada mutanen Kuba su ruɗe ka. Fa inna ahlal Kuba qad kazabuka wa kazabuni, mutanen Kuba sun maka ƙarya sun mun ƙarya, dan haka ba mutane ba ne. Walaysa likazibir ra'yi, dukkan makareci bai da ra'ayi, yau zai ci na tare da kai, gobe ci na tare da wancan. Qutila inda zalika Muslim bin Aqil fi yawmi Arafa. Kun ga Husaini ya fito wace rana? Ranar tarwiya, ranar 8. Washe garin rana a kashe Muslim. Bai ma yi nisa daga nan Makka ba kenan. Wa kana Husaini qad kharaja min Makka fi yawmi tarwiya qabla maqtali Muslimin, gabanin a kashe Muslim ibn Aqil bi yawmin wahid, da rana ɗaya shi kuma ya fito. To za mu ji bayan ya fito me ya faru. Akwai manya-manyan sahabbai da tabi'ai da suka zo suka yi mai nasiha kan ya koma, saboda mutanen sanannu ne, shahararru ne mutanen Kuba. Mun karanta a baya wani abu na halayensu. To amma da yake Allah ya riga ya kaddara lamarin zai faru sai ya faru. Wannan abin da muke karanta shine tarihi yadda aka kashe Husaini. Da haka zaka tara cewa duk Ashura da Shi'a suke na koke-koke ba sa karanta ainihin tarihi. Abin da suke karanta sai dai su ta karanta yadda aka kashe shi a Karbala ɗin, kuma nan ba haɗe da ƙarerake abubuwa yadda za su sa mutane su kuka, yadda za su sa mutane su damu, yadda za a harzuka mutane. Dole in aka karanta mutane irin wannan su tashi suna zagi, suna tsinuwa, suna ma'ana la'anta, amma su karanta yadda abin ya faru. Saboda duk wanda ya karanta tarihin yadda aka ɗauko shi tiryan tiryan, to za a gane cewa an ɓera da sata da dawa ma da wari. In fa abin da ya faru ga Husaini, waɗannan mutane suka kashe shi azzalimai ne, fasikai ne, ba mutanen arziki ba ne. To haka kuma mutanen kuma suna da hannu cikin wannan lamarin, dan su ne suka sabbaba masa wannan. To ba za su karanta ba, da haka sai su kurin ɗauke gundarin abin da suke so su karanta. Karatukanmu na gaba insha Allah ta'ala za mu zo daga wasu ma daga cikin irin littafan Shi'a din, littafan su nasu na kansu ba na sunna ba, nasu littattafan su za mu karanta yadda suke hakaito kashe Husaini. Za mu ji irin abubuwan da suke faɗa. Akwai wasu daga cikinsu suna tabbatar da Shi'a ne suka kashe shi, wasu daga cikin su littattafan suna faɗa, masu mukabara ne da jayayya sai suke faɗa. Kusan da yadda ka samu mutane za ka samu kuma ɗaiɗaiku waɗanda su kuma za su iya faɗar gaskiya ko da a kansu ne. Amma mafi yawancin suna ɓoyewa, suna ganin kurin in sun tashi la'anta sai su la'anci Yazidu da Ubaidullah Ibn Ziyad da waɗannan wanda suke tare da shi, amma hakikanin mutanen Kuba sai su manta da su. In Allah ya kai mu rana ita insha Allah ta'ala za mu ɗora abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد.